Naɗin sabon sarkin na Gaya, Dr. Aliyu Ibrahim Kirmau Mai Gabas, ya biyo bayan rasuwar mahaifinsa Alhaji Ibrahim Abdulkadir a ranar 22 ga watan Satumba na shekara ta 2021, yana mai shekaru 91 a duniya. Babban limamin Gaya, Malam Tijjani da Zuli, shine ya laƙana wa sabon sarkin rantsuwar kama aiki.
Ni Alhaji Aliyu Ibrahim Sarkin Gaya.
Ina rantsuwa da girman Allah Maɗaukaki.
Ina rantsuwa da girman Allah Maɗaukaki.
A matsayina na sarkin Gaya, zan riƙe jama'ar masarautar ƙasar Gaya.
Zan riƙe jama'ar masarautar ƙasar Gaya.
Gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine ya miƙa wa sabon sarkin sandar girma a matsayin sarkin yanka mai daraja ta ɗaya, yayin da makaman Gaya ya miƙa masa ragowar kayayyaki na al'ada. Mai alfarma sarkin musulmi Dr. Sa'ad Abubakar na uku ya bayyana halartar da sarakuna suka yi daga ciki da wajen ƙasar nan a matsayin haɗin kan da ke tsakanin sarakunan, sai ya buƙaci dukkanin al'umma da su ci gaba da yi wa ƙasar nan addu'o'in samun zaman lafiya.
Zaman mu da 'yan uwan juna, mun haɗu wuri ɗaya akan abu ɗaya. Ya kamata mu ƙara jawo hankulan juna akan muhimmancin dagewa da addu'o'i, har zuwa gwamnoninmu, har zuwa shugabannin ƙananan hukumomi, sannan kuma musamman shugabanninmu na addinin Musulunci a wannan ɓangare na duniya. Muna cike da farin ciki, muna cike da farin ciki ganin Allah Subhanahu Ta'ala ya kawo mu lafiya. Muna roƙonsa ya ba mu cikakken ladar da yake ba bayan sa suka yi aikin addinin Musulunci.
Da yake taya sarkin murna, gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci sarkin da ya aiki tare da limamai da katai da masu unguwanni domin tabbatar da ci gaba da samun zaman lafiya a masarautar Hamma da jihar Kano.
Sabon sarki, muna roƙonka ka ba mu cikakken haɗin kai domin mu gudanar da mulki kamar yadda ya kamata. Musamman muna so ka lura da al'amarin tsaro, domin babban matsala ce a Najeriya yanzu. Saboda haka lalle ka yi aiki da hakimanka, a yi aiki da dagatai, a yi aiki da masu unguwanni, a yi aiki da limamai, a yi aiki da duka masu faɗa aji a cikin waɗannan ƙananan hukumomi na wannan masarauta taka. Sannan kuma muna roƙonka a kula da maganar ilimi. Ilimi a jihar Kano ya zama kyauta daga matakin firamare zuwa matakin sakandare. Duk wanda bai sa ɗansa makaranta ba, to ya yi laifi. Saboda haka masu unguwanni da dagatai da hakimai, ku ne za ku ba sarki rahoto akan wanda ba sa sa 'ya'yansu a makaranta, domin gwamnati ta ɗau mataki a kansu.
A nasa jawabin, sabon sarkin Dr. Aliyu Ibrahim ya bayyana godiyarsa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna masa wannan rana da ya gaji magabatansa.
Muna amfani da wannan dama mu tabbatar da jama'a wannan masarauta cewa da yardar Allah za su same mu masu jajircewa wajen kula da dukkan al'amuransu. Za mu zama masu juriya wajen sauraron su.
Daga bisani ne hakimai, dagatai da sauran masu riƙe da masarautun gargajiya a masarautar ta Gaya suka kai gaisuwar mubaya'a ga sabon sarkin.
Gaishe ka ajiya, gaishe ka ajiya, amin ajiya. Gyara kimtsi da kyau alheri. Gaishe ka ɗan masani, gaishe ka ɗan masani, amin ɗan masani.
Sarakuna daban-daban daga ciki da wajen ƙasar nan da manya-manyan baƙi suka halarci taron. Rahoton kenan daga Musubawu Bala, Sidiyar 'yan gurasa.